Kuma text, wato shi ma rubutu ne, shi kuma yake amfani da shi wannan text din. Kamar yadda kuke gani yanzu, wannan text box ne. Idan ka danna shi, zai baka dama wasu box ne za su fito, sai ka zai baka dama wasu box su fito, kai kuma ka zaɓi wanda kake so, sai ka yi rubutu irin wanda kake so, sai ka goge rubutun da yake ciki, kai kuma ka rubuta naka. Yanzu a misali ba mu ɗauki misali da wannan ya, wato kaga yadda rubutun yake, kamar za ka yi quoting ɗin wani yayi wata magana. Da haka kawai sai ka fara rubuta abin da kake so ka rubuta. Misali, ka gani, da abin da ka rubuta shi zai fito a daidai wannan gurin. Shi ma kuma za ka iya customizing ɗinsa, kamar yadda insha Allah in muka zo za mu yi nuni game da yadda ake amfani da shi. Sannan akwai quick parts. Shi kuma quick parts kamar wani abu, kamar irin a misali marubuci haka, akwai ko kana rubutun project ɗinka, akwai irin su abstract da ake saka su author. To a nan za ka shigo kai ka rubuta su a misali. Akwai kuma irin su publish date, lokacin da kai publishing, abubuwa da dama dai. Shi ma za mu zo mu nuni game da yadda ake amfani da quick art da shi ma word art. Shi word art shi ma kamar yadda kuke gani, wasu rubutu ne irin masu dan style ɗin nan da ake amfani da su, kamar yadda kuke ganin su. Insha Allah su ma za mu zo mu amfani da su, mu nuna yadda ake amfani da su, kamar yadda kuka ga muka yi amfani da wannan. Har wa yau, idan muka yi matsa gaba kaɗan, akwai abin da ake cewa signature line. Kamar in kayi rubutu, kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoton, daga ƙasa akan sa signature, waye zai rubuta signature. To zaka ga sunan wanda zai rubuta da matsayinsa. To haka ake amfani da shi. Zamu zo mu nuni ga date and time, yadda ake amfani da shi, ga object, duk zamu zo mu nuni yadda ake amfani da su a yadda muka zo muka fara ayyukanmu.